Wa allamaka ma lam takun ta'lam. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya ilmantar da kai abin da da baka sani ba. Ya ilmantar da kai abin da da baka san shi ba. Shi ma anan za mu iya cewa duk wani abu da da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, Allah ya sanar da shi. Wannan ayar abin da take nufi ke. Saboda ba wani abu wanda ya fita daga cikin wannan sanarwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da kansa wani lokaci yakan tashi sai ya sanar da mutane ilmal awwalina wal akhirina a tsayuwa ɗaya, duk abin da aka yi a duniya tun daga halittan Annabi Adamu har a naɗa ƙasa, a tsayuwa ɗaya sai ya gaya wa sahabbansa gaba ɗaya. Saboda haka sai su zama gwargwadon ilimin mutum, gwargwadon yadda yake tuna wannan abin da manzan Allah, kamar yadda Huzaifatu ibn Yaman ya faɗa ko, fa a'lamuna ahfazuna, gwargwadon yadda mutum ya haddace wannan karatun da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masu a rana ɗaya na tun daga halittar Annabi Adamu har Allah ya naɗa ƙasa, gwargwadon yadda yake riƙe da abubuwa, gwargwadon yadda wasu wani riwaya ya ce sai abu ya faru sai mutum, ah, manzan Allah ya gaya mana wannan, yana cikin karatun da ya mana wannan ranan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wannan shine ƙololuwan matsayi na ilimi wanda yake babu wani ilimi a kan bayansa, shine watan sama da shi, shine lokacin da Allah yake ilmantar da bawa da kansa. Wa allamaka ma lam takun ta'lam. Idan Allah ya ilmantar da bawa, shi yasa ko a cikin manzanni waɗanda Allah ya faɗi ya ilmantar da su biyar ne banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai in zaka hada da Hadir su zama shida, wanda shi ba manzo bane ko an yi saɓani ce yawan annabi ne ko waliyi, wanda Allah ya ce wa allamnahu min ladunna ilma. Amma sauran dai manzanni annabawa biyar ne: Annabi Adamu alaihi salam, Annabi Dawud alaihi salam, Annabi Sulaiman alaihi salam, Annabi Musa alaihi, Annabi Yusuf afwan alaihi salam, sai Annabi Isa alaihi salam. Kowanne Allah ya faɗi ya ilmantar da shi. Wa allama Adama al-asma'a kullaha wa allamnahu san'ata labusin lakum litusinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-hadisi wa yu'allimuhu al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Ko sai gashi Allah yana faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, ya ilmantar da kai abin da baka sani ba.